Sunana da sunan al'ummar da Allah ya bani jagoranci, na gode so dubu. Za ni muku wani ɗan bayani kamar tatsuniya, amma labari ne. Cikin 'yan shekarun ga biyu da suka wuce, bi iznillahi, sunan Sama'ila ya yi yawa ga bakin mutane akan alheri. Na gode. Akan alheri. Har ni kai garuruwa da ɗiya maza wanda Allah ke ba mu cikin wannan lokaci da yawa ake sama Sama'ila. Sai ni ma kaina tambaya, sai ni tambayi wani lattijo tare da ni, ni ce mishi, "Me yasa?" Sai ya ce mini, "Ai suna ligzami ne." Ni ce, "Suna ligzami?" Ya ce, "Eh." Ya ce mini, "Ka yaron nan ya gadi uban shi." Ni ce, "Ni na san uban shi. Shina kyauta, Allah ya ji kanshi, Allah ya ba shi lada, Allah ya shahe ƙasa goshin shi." Ni ce mishi, "Amma ya yi kyautar akuya, na jiya, ya yi kyautar saniya, na jiya, Allah ya ba shi lada haka nan. Amma bai mini kyauta kamar wadda wannan ke yi ba." Sai ce mini, "Ashe ranka ya daɗe baka gane abin da nake nufi ba." Sai ya ce mini, "Ya gadi ubanmu mu duka, wanda ake ce ma Isma'ila, Annabi Isma'ila." Ni ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Sai ni tunanin ashe kyauta daga nan ta taso. Sai ni tunanin wannan ɗa wanda Allah ya azama annabanci, wanda ake ce ma Isma'ila, shi ya fara kyautar rayuwar shi, ya ba uban shi saboda yana tausayin shi. Sai ni ce, to ga inda darasi ya taso. Ashe Sama'ila mai tausayi ne. Sai ni diba, yana ba da ruwa, yana ba da masallacin ne, yana ba da lakwaluka, har gashi yana ba da gidan kiyon lahiya. Ina tausayi kamar haka nan? To in gado ne ya gada, ya gada ga ubanmu duka. Saboda haka ban iya samun damar in yi bayani kamar yadda raina yake da fari akan irin abubuwan da ya yi na tallafawa mara ƙarfi a cikin ƙasar nan, musamman ƙananan yara, ƙananan haluka da mata. Abin godiya ne, ku taɓa mishi saboda haka. Ina gaya muku magana cewa abin da duk kun ka gani an yi Birawa, abin da duk kun ka gani an yi Agai, ko an yi Bagga, ko Kwalkwali, ko Dajin Tsaka, ko Zangon Meha, in shibka ce, masu girbinta suna yamma, masu girbinta suna Tebaram, masu girbinta suna Takanamat, masu girbinta su ne 'yan ƙasa ta su duka. Mu duka ne za mu ci amfaninta. Saboda haka ban bar shi shi kaɗai ba, ina da mazaje kamar hakiman ƙasa ta duka, su duka kaf, duk wanda Allah ya ba damar zauwa yana nan wannan wuri, ya goyi bayan haka nan. Ina sanashe ku da cewa ga zaman ƙasa, in aka samu mutum kamar haka sun ka zamanto sun yi yawa, to gwamnati ba za a yi aikin komi ba, illa ya nuna mana hanya mu bi ta. Ina nuna muku cewa da babban gurin ƙasa, babban gurin shugaban ƙasa da kanshi, ya tada ƙasa iri yadda za a samu ɗiya tsayayyi wanda za su nuna kamar irin haka, don a ɗauki darasi gare su, a ɗauki hanya ta ƙwarai. Ba ɗiya ɓarayi ba, ba ɗiya ragaye ba, ba ɗiya wanda ke cin abin ƙasa su hana ma 'yan ƙasa su ba. Allah ya kama maka, Allah Ismaila. Allah ya sa arzikinka ya bunƙasa dubu. Allah ya sa ka ci amfanin arzikinka a nan duniya, kuma ka ci amfanin shi a can lahira. Ina sanashe ka da cewa da aljanna ga hannuna take, tun yaushe na baka ita. To ba ni son ka mutu, balle mu yi batun aljanna. Zamna duniya mu yi fama.
Zamna duniya mu taimaki talakawanmu, zamna duniya mu ba da namu ƙoƙari har da Allah ya ga dama ya raba mu da ita.